It's Keller on the beat.
Salamu alaika ya shugaba. Alaika ya shugaba. Salamu alaika ya shugaba. Salamu alaika ya shugaba. Ismuhu Ahmad. Ismuhu Ahmad. Ismuhu Ahmad. Ismuhu Ahmad. Ka taimake ni ya alkawiyu, zan yabi yayan Imam Aliyu, abban Zahra Bahashimiyu, Al'arabiyu Al-Quraishiyu, kaban zikirin da zan ja rayu. Da ƙaunar Sayyidina Muhammad, muna san Muhammad. Kai salati ya azimi marar adadi ayi wa karimi qudwatuna a alal mukami bahashimi badar tamami. Allah sada albaiti tammi, sada albaiti tammi, a immati zuriyar Muhammad, Muhammadin wa ali Muhammad. Ismuhu Ahmad. Ya mahadisi di mai gidana, labbaika ya sahiban zamana, ka zo da sauri dan nabina, roɗo cikin zamanina, ni na baka duka lamarina. Jamu mu bi ka ya dan Muhammad, muntaziri jikan Muhammad. Ismuhu Ahmad. Salamu ala azimar raja, hujjar Allah mijin Khadija, duk makiyinka yau za mu ja, tabbati ya da jiki ya yi ja, a duk da an ce wala tuja.
Uzuri ga maikin Muhammad.
Ba uzuri ga maikin Muhammad, duk makiyin Saidi Muhammad. Ismuhu Ahmad. E kun yi kaɗan makiya Muhammad, mu ne masu ƙaunar Muhammad. Fito a kara makiya Muhammad. Allah Allah bi haƙƙi Ahmad.
Allah Allah bi haƙƙi Ahmad.
In sun buga ba sa kau da mu ba, muna san Muhammad. Ismuhu Ahmad. Rasha bakwai ya sauko ma'aiki, ranar ne ya sauko da tsarki, gozo matararsa aiki, bokaye da masu yin mulki, ba gwamna kuma babu sarki.
Kuma babu sarki.
Mai mulki zuwan Sidi Ahmad, sai Saidi Muhammad. Ismuhu Ahmad. Allah Rabbu shi ne ya yi shi, shi ke kula da duka lamarin shi, kana shi ya faro yaban shi, Alkur'ani mu'jizar shi, da hatimun nubuwa gare shi.
Hatimun nubuwa gare shi.
Yana daban Saidi Muhammad, ya Sidi Ahmad. Ismuhu Ahmad. Mai ceto ne ran kiyama, shafa'ati yau mal kiyamati hakkun ne zo in faɗa ma, wa mallam yu'min bi hadama lam yakun min ahliha ma.
Lam yakun min ahliha.
Inkarin ceton Muhammad ba ma inkari ya Ahmad. Ismuhu Ahmad.
الناس يوم القيامة على قدم سيد الأمة. Ya baban Zahra ma'asuma, ayi salatu summa salama,
Salatu summa salama
على النبي وآل محمد، محمد وآل محمد. اسمه أحمد. يا عظيم الرجايا، يا شمس الولاية، يا منتهى الشفايا، يا كاشف البلايا، يا عين الهداية، يا cika ta Injila, يا سراج المنيرة، مثلك في الكون لا أرى. يا سيدنا، يا سيدي محمد الدهقى التوراة. اسمه أحمد، اسمه أحمد. Ya ma'aikin Allah, ni kai zan wa baitoci, wane halitta su sana asalin ka ba za su gano ba, annabi.
Ya ma'aikin Allah, ni kai zan wa baitoci, wane halitta su san asalin ka ba za su gano ba.
Ya kalikal kalki rabbul arshil azim, mun tuba, ba tuba na dan muzuru ba, ba mu yi nufin mu sake ba, ba wanda zai gafarta mana in ba kalikina ba. Ya rabbi antal afu fa'fu anna, ba dan mu ba dan annabi. Ya ma'aikin Allah, ni kai zan wa baitoci, wane halitta su sana asalin ka ba za su gano ba. Kogin salatin ka tafashe a yi wa ɗaha ‘yantacce, mai maisar da ruhin matacce shi ke sai ta kautacce. Allah sada na ba'ul azim hablillahi cikar zance, Muhammadun Rasulillah wanda ba kai iri nai ba, annabi. Ya ma'aikin Allah, ni kai zan wa baitoci, wane halitta su sana asalin ka ba za su gano ba. Ku dakata, za mu yi furci ba wai dan muna so ba, domin wasiyar annabi an kibinta san ba a yi ba. Ya faɗa mu bi Imamu Aliyu, wasu sai gaba, kuma wai su masoya nabi ne, san ba su canja suna ba. Ya ma'aikin Allah, ni kai zan wa baitoci, wane halitta su sana asalin ka ba za su gano ba. Waɗansu har da dukan batula azzara umma gasu ba, wai shin tukwicin da kenan za a ba wa annabi babba? Muna gaban wuta ya fidda mu, ta yaya ba zan yi kuka ba? An taɓa zuciyar annabi, Fatima bata canja suna ba, yar annabi. Ya ma'aikin Allah, ni kai zan wa baitoci, wane halitta su sana asalin ka ba za su gano ba. Ka mamaye zuciyata annabi, ni ina kewa, nurun ala nurun kai ne wasu ba su ganewa. Masal nuri kamishikatin Imam Alin Quraishawa, Azzara da 'ya'yanta a hakan ba mu ma buɗe aikin ba. Ya ma'aikin Allah, ne kai zan wa baitoci, wane halitta su sana asalin ka ba za su gano ba. Idan dirin sankatan motsa kwalla har idanuna, na kan ma zargi kaina ruhi wai a ina gurin kwana. Ina je bakin kogi in rubuta yabo na manzona. Allah ka samu zauna da kai ba zaman da za ta kare ba. Ya ma'aikin Allah, ne kai zan wa baitoci, wane halitta su sana asalin ka ba za su gano ba, annabi. Na fata dalla ya annabi khatimul anbiya, ka wuce Annabi ban ga tamkar ka ba.
Da na fanta dalla annabi khatimul anbiya, ka wuce daga makamai annabi ban ga tamkar ka ba.
Da na fata dalla ya annabi ban ga tamkar ka ba. Kai ne ka je gurin da do inda kafa bai taɓa zuwan shi ba. Kai ne idan ka ya gano abin da ido bai taɓa hango shi ba. Mi'raji kai ne ka je a anbiya uwa.
So Abubakar, sai da Abubakar da zuwa lokacin Umar, kaga wajen shekara 80 kenan ke magana kafin na abin ya faru. To kaga watakila a kai lissafi za a iya samun sai an samu sarakuna canji ya kai 14.
A hankali, a hankali.
A wannan lokacin kaga halamun cewa ya canja tunani. Wuta ne da ake bauta mata na tsawon shekara, ƙorama ne ya mutu ya bushe, wanda duka suna nan, wanda yake nuna alamta haihuwar shi. Sannan kuma manzan Allah sallallahu alaihi lokacin da aka umarce shi wa da ya kira ɗan uwan shi makusanta, a wani lokacin ya kira su, ya tara su.
Ku rufe bakin ku a nan.
Wanda na abincin da ya ba su ma ɗan kankani ne aka dafa suka raba, kuma kowa ya ce ƙoshi. To isar da saƙon cewa na zo muku da abin da babu wani balarabe ɗan larabawa da ya taɓa zuwa da irin wannan abin a gidansu, saboda haka yana buƙatar su zo su goya mashi baya. To a wannan lokacin gabaki ɗaya sai abin ya canja musu tunani, ya canja tunanin su gabaki ɗaya. Sannan kuma lokacin da aka suratul Mudaththir ma ta sauka, da manzo Allah ya zo hawa wannan tsauni din ya kuwa ya ce, aka ce Muhammad Amin na kira, suka zo suka tare, ce in na ce muku yanzu ga makiyana a bayan wannan dutse za su kafa fari, za ku yadda? Suka ce eh, saboda sun aminta da shi. To sai ce to yana gaya musu shi manzan Allah ne. A lokacin aka ce baffan shi Abu Lahab ya ce tabballaka, daga nan shine tabbata ya ta sauka. To kaga a lokacin ya fara canza tunanin su. Ina gaya mana cewa haihuwar manzan Allah, wuladan manzan Allah shine ya canza duniya.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To daga nan manzo Allah ya ci gaba ne da yaɗa tauhidi, yana shiga cikin kunnuwansu abinda ba saba ba. Da suna bautan gumaka ne, amma ya tsaya ya dake yana ta yaɗa tauhidi. Har kuma lokacin da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, shi ma ya sake canja tunani na mutanen Madina. Sannan kuma sai addini ya sake tambatuwa a duniya. Duk da wannan ina gaya mana cewa samuwan manzon Allah ne kawo wannan. Badar da ya faru, suna tunanin cewa Muhammadu ne dan mutane ɗan kaɗan, abinda su suke tunani ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To suna tunanin cewa za a zo a gafke su ne a lokacin kankani, a kau da su, ko ma maganar tauhidi wannan da wani shi ya ishe su. To amma kuma sai Allah ya kawo nasara a gurin, aka buge gwarazan su, addini ya yi nasara, wanda kuma hakan shi ma ya ƙara canja musu tunani, ya ƙara canja tunanin al'ummar duniya. Ya yaɗu cewa fa gashi wannan balarabe ɗin da ya zo wanda bai san shi da sauran sun yi shi komai, gwarazan mayaƙan larabawa duka baki ya kashe su na Maka. To sannan bayan nan kuma a gurguje fatahu Makkata, abinda ba sa tunanin zai faru, a ce yau annabi ya shigo ya bar gari, sun kore shi ya bar gari, amma kuma har gashi ya dawo ba tare da an yi wani yaƙi ba, amma ya kwaci garin ta dawo hannun shi, shine
Kun zo kun za ku shiro wannan ne.
Ya sake fatahu Makka ce sake canza tunanin duniya gabaki ɗaya, wanda har manya-manyan sarakuna irin na Rum da Farisa da sauransu suka shiga tsoro jin yadda ya nasara a to kaga duk wannan maulidi ne. Sannan kuma maulidin manzan Allah shine ya tasiri a ranan abin da ya faru a Karbala, Usman Musa alaihi salam. Ashura shi ma duk tasiri ne na maulidi. Samuwan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi da ƙoƙarin kuma ci gabantar da yada al'amarin manzan Allah shine ya aukar da shahadar sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma gashi har yanzu abu ne wanda ke rayayye, kamar yadda maulidin samuwan nashi yake rayayye, duk da yake wasu suna tasaddu, suna toshiya, har suna kisa akan adina, amma kuma abu ne wanda yake ta wanzuwa. To in kama nan kurkusa, duk wani musulmi a nan ƙasan yana tutiya ne da Sheikh Usman Dan Fodio, ko ya yadda ko kare yadda. Don saboda da irin ɗabi'u da al'adu da bid'o'i da munanan ainihin da ainihin bori da maita da sauransu da al'umma Hausa suka gina kai bayan suna ikirarin su musulmai ne.
To na tabbatar mana cewa da Bature ya zo ya samu wa'annan ne, yanzu ba magana addini. To amma sanadiyan albarkacin jihadin Shehu Usman Ɗan Fodiyo, wanda kuma shi ma wannan jihadi din albarkacin maulidin manzo Allah ne, ko kuma ce ma kai tsaye kawai maulidin manzo Allah ne. To har yanzu abin da muke gadara da shi, Bature ya zo da ya zo ya samu almajiran Shehu Dan Fodiyo, ya ga dai lalle lalle raba su da addini kai tsaye ba zai yiwu ba, sai dai a shiga dai cikin su dai haka, a yi ta ƙoƙari a hankali a hankali a gurɓata addini. To gaskiya kuma addini yanzu ya ɗauko gurɓacewa, tunda a yanzu haka za ka samu malami ne zai ɗauko abin da bai shafi addini ba, yahudanci, ya danganta shi da addini. Abu ne wanda an ji ƙarara wannan, kowa duk mai hankali da yawa an kana hira da su, har almajiran su za su ce maka wannan demokradiyyar da ake yi ko constitution da ƙasar nan ba addini ba ne, sai dai a yi dan larura. To amma kuma mutum ya zo ya ce maka wai a yi zaɓe musulunci ne. Abin da aka ce ba addini ba ne, a yi dan larura, saboda in muka bari muna tare da arna za su yi nasara kan mu, za su sarda kan mu. To amma kuma sai mutum wani rana kuma sai wani mutum ya zo ce maka wai addini ne. To sannan kuma ina ƙara jaddadar mana da cewa wannan abin da Shehu Usman Fodiyo din ya jaddadar da shi, to zai sake komowa albarkacin maulidi.
Insha Allah.
Wannan maulidin, yanda manzon Allah ya zo da a Maka ana bautan gumaka, ba san ma addini ba, ya zo ya kawo addini, addini kuma ya ta wanzuwa albarkacin maulidi har zuwa mu anan, zuwa lokacin Shehu Dan Fodiyo. To mana lalle wannan malamin ya mana albishir, Sheikh Balu Zulfi hafizahullah ya mana albishir da cewa addini zai sake dawowa da maulidi ne a zuwa tabbatar da Saboda haka mu ba za mu gushe ba.
Insha Allah.
In ma mutum yana tunanin ko zai hana maulidi ne, ba zai yi ba. To sako ga su masu ƙoƙarin hana maulidi shine wannan abin da muke addini ne.
Insha Allah.
Sannan kuma ba wayan da za a yi in kai fahimtar ka bai kai ka fahimci cewa addini ba ne, to sannan hankali za ka fahimta, kuma ba za a iya hana mu ba.
Insha Allah.
Ba yanda za a ce yau mutum ya zo ya ce a bar maulidi, ya duk wani saddin shi, abin da nake nufi, duk wani saddin mutum gurin ma hukuma ya gurin wane ne, ba zai ba. Ba inda ma yana suna gani a duniya irin yadda za a fito a zo a harbi mutane a yi mu dai a nan ba ma so hakan ya faru, ba ma so hakan ya faru. Amma muna isar musu da saƙon cewa su ƙara ɗauran ɗamara, kuma muna da akan bakan. Sannan kuma abu ne wanda fiye da shekara 40 suke yi, tun fitowar Izala ake ƙoƙarin hana maulidi. Sannan kuma har yau sai ƙara bunƙasa maulidi ne ke ƙara bunƙasa ke, ko ba sa tunani su ci gaba, kowa yana kan bakan shi. Ba kuma babban fatan da muke musu shine Allah ya shirye su, su ma su zo su. Kuma muna fatan insha Allah din, kamar yadda malamin da ya yi wannan ainihin albishir din, to muna fatan su ma za su shirya. In ba su shirya ba, za a yi da 'ya'yan su, ba da 'ya'yan su ba, za a yi da jikokin su. To sannan kuma daga ƙarshe muna godiya ga duk wanda suka zo suka taimaka da ainihin dukiyoyinsu da ƙarfinsu da suka kuma ba da lokutansu gurin ganin wannan abin ya tabbata. Sannan kuma Allah ba mu kowa lada, kan mutum ya tunanin cewa ya zo ne ya hayaniya kawai. Kuma akwai wani abin da suke tunanin cewa wai ana kiɗa, ana kaɗa ba. To lallai wannan sai mutum ya ce mutum wannan jahilci, wannan jahilci ne. Mutum ya je duba cikin littattafan sunna, kamar Shehu Usman Dan Fodio ya bayani akan, har ma yana faɗan hukuncin kiɗa a cikin musulunci. Wani sai ka je ya hau mumbarin masallaci yana cewa wai ba kiɗa a masallaci. To shi ka je ka duba littattafan shi, za ka samu ya yi bayani akan kiɗa a cikin musulunci, wanda har ya kawo misali kamar irin lokacin da aka saukar da ayan suratul Juma'a ɗin nan, wanda an zo da kaɗe-kaɗe saboda ayari sun kawo abinci. Yake cewa to duk in dai ayari ne suka zo da abinci, ana iya kiɗa, ya halatta. Sannan kuma ana iya kiɗa domin a tara runduna su zo su taru. Sannan kuma ana iya kiɗan in runduna za su bar gari su tafi jihadi. Sannan kuma in rundunar ta dawo daga jihadin, kamar yadda ayari za su shigo da abinci a kiɗa, ayi rundunar ma in sun dawo daga jihadin ana iya kiɗa.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wannan kenan.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sannan kuma akwai, in mutum ya je duba Jawahir Iklil, sharhin Mukhtasar Khalil, zai ga cewa har da masu kwanta gangunan ilimi da hukunce hukuncin su. Yi magana kan walima, akan walima ne wannan ƙasar, amma ya bayani irin gangunan da ya halatta a buga a walima, har ma yake cewa har ma da maza a wani, ba wai mata zalla ba. Wani zai ce maka wai mata ne zalla suke kiɗa, ce har ma da maza.
Wannan dai Allah samu dace, Allah kuma ya samu shi kuma wannan sako Allah ya isar mana da shi. Ina ga sai mu salati.
صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Akramakallah, wani sako ne da ka iya ba ma dukkanin musulmin duniya a wannan lokacin?
To insha Allah wannan sako shine cewa Allah ya kawo wata na farin ciki, wata na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To abin da ya kamata kuma shine shi san manzo Allah sallallahu alaihi kamar da suke tunani ko a zuciya ne ko kuma a baki, san manzo Allah ya wuce. San manzo Allah ana son shi ne farko a zuciya, sannan a baki, sannan kuma a aikace. Kuma aikin zaka yi shi tukuru ne wajen ganin cewa ka sa ƙarfinka, ka sa kuma dukiyanka. An yi kuma an ka nuna kuma halamun cewa kana yin aikin ne domin haihuwar manzon Allah ɗin. Kamar yanzu daga tutoci ɗin nan da ake yi, kuma zagaye da ake yi, a yi ado, a sa kaya masu kyau, a ci abinci mai kyau, a rabar da abincin, kuma a yi anko, a sa kaya masu kyau, a shafa, a fesa turarurruka, to a nuna da halamun cewa kana nuna farin ciki ne da samun manzon Allah. To shine abin da ya kamata. Wannan sako kenan a duniya, saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da shi da iyalan gidansa sha'ir ne na Allah, sha'ir ne na Allah. Sannan kuma akan wa man azim sha'ir life wa huwa min taqawul qulub, wanda ya girmama sha'irin Allah tana daga cikin takawan zuci. To takawan zuci kuma ana so ne a bayyana, ka girmama su ne, sha'ir ne na Allah. Saboda haka abu ne wanda sai ka nuna kana yi, to a nuna karara cewa an zo wata haihuwa, sannan kuma ko an ki ko an so, ko da makiya su.
اللهم صل على محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد.
Karantawa, karanta kuma Allah kafa uku. Sai Allah ya ba mu kowa, Allah saka mu kowa. Sannan kuma kamar yadda muka ga na bana muka aiwatar, Ubangiji Allah nuna mana na shekaru masu zuwa.
Kulhuwa kafa uku uku.
Nuna mana na shekaru masu ɗumbin yawa. Sannan kuma ya sa na kowane shekara ya fi na kowane.
Lahi.
Na baɗi ya fi na bana, na baɗi
Insha Allah.
Sannan kuma wanda suka zo baki, Ubangiji Allah kuma kowa gidan shi lafiya. Wanda ma suke gari ɗan gari, Allah kuma da kowa gidan shi lafiya.
Lahi.
Tare da ladan da suka Karanta kuma Allah kafa uku ga jagora sun ji Allah kara mishi kariya da lafiya, Allah kara mishi ɗaukaka, Allah kara mishi bashi tsawon kwana, kuma Allah faranta mishi da rai duk abin da ke.
Kulhuwa kafa uku.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد وعلى آله.
صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.